Hajjiya ai an zama aikin haji na so a yau ba gardama. Ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji gaskiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha tamu ta Africa TV 3, muna sake marhabin da ku a cikin wannan shiri namu mai bayanai akan ayyukan haji da wasu kurakurai da ake samu wasu daga cikin mahajjata suke aikatawa. Dangane da haka, muna tare da bakonmu na yau da kullum wanda baya da gajiya insha Allah, Malam Adam Salih Shekarau. Muna ma marhaban mujaddadan a cikin wannan shiri.
Marhaba da zuwa Malam Hamza. Assalamu alaikum.
Malam, a cikin shirin da ya gabata ina ga mun tsaya wajen inda ake abin wajen ɗaukar harami, ayyukan da bai kamata wanda yake da harami ba ya yi su, kamar wanda ya ɗauki harami ya yi su ko kuma ya sa, ko wanda ake sa harami da sai mu ci gaba yawan Allah daga wurin.
طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع لعباده حج بيته الحرام وجعله من مباني الدين العظام وشريعة متحتمة على الأمة تقيمها كل عام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من حج واعتمر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. Malam Hamza, muna kuma jaddada gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kara haɗa ma cikin wannan shiri masu albarka masu magana akan ayyukan hajji a taƙaice da kuma wasu daga cikin kurakuran da wasu mahajjata suke faɗa a ciki. Kamar da kai bayani da harkon shirin, hakikani mun fara bayanai a cikin darasin da ya gabata dangane da abubuwan da ya kamata idan mutum ya ɗau wannan niyya ya shiga cikin ayyuka na hajji, to ya sa wannan ihrami, to abubuwan da ya kamata ya zamanto ya nisance su. To abubuwan da ya kamata mutum ya nisance su suna da yawa, amma mu za mu faɗi kaɗan daga cikinsu ne. To ba za mu iya ce mu yi bayanin su duka ga baki ɗaya ba, amma za mu yi nuni daga wasu dai waɗanda suka zamanto suna da tasiri dangane da hajjin mutum idan ya zamanto ya aikata waɗannan abubuwa. Kamar da muka fara bayani akan cewa bai halitta idan mutum ya sa wannan kaya na ihrami, shi namiji kenan, ya sa wani wando ko wani riga haka, inda ma wannan mayafin sai wannan zane kawai zai ɗaura, baya da komai a ƙasa. Haka kuma Shi namiji kenan muke bayani.
Namiji kenan. Ƙara bayyana.
Haka kuma ba za a yanka akai hawa, wannan duk ya haɗa mata da namiji da mace.
Da namiji.
Sannan kuma abin da ya shafi kuma muka ce ba za a yi aure, kuma ba za a yi aurar ma wani ba, kuma ba zai nema, kuma ba zai nema ma wani ba. To haka shi ita ma mace kenan. Haka kuma abin da ya shafi kuma da muka ce kuma bai halitta mutum ya zamanto inda ya ɗau wannan niyya yana cikin wannan ihrami, bai halitta ya zamanto ya zo ma iyalinsa ba. Saboda haka wa'annan abubuwan da ake kira mahzuratul ihram, abubuwan da ya kamata mutum ya nisance su idan yana da ihram suna da yawa, amma wannan su ne a taƙaice. To dangane da aikata wa'annan ayyuka na ihrami, to mu san cewa duk wanda ya zamanto ya fada daga cikin ɗayan ayyukan nan ba zai shige ɗaya daga cikin uku ba hukuncin shi. Duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin wa'annan, ba wai hukunci abin da ya aikata abin bi mana shin yana da laihi ko bai da laihi muke magana.
Ya sa ko ya sa turare ko ya yanke aka ko ya sa wando ko ya wane.
Aiwa, shin yana da laihi ko bai da laihi, na'am, shine muke magana akai. Amma ba wai muna magana abin da zai yi, abin da zai yi wannan daban ne. Abin da zai idan ya aikata wannan abin da zai shine ake kiran fidiya kenan, shi wannan daban. Amma muna magana dangane da laihi ko bai da laihi. Shine malama suka ce sun kasu kashi uku duk wanda ya zamanto ya aikata ɗaya daga cikin wannan abubuwa. In ma ya zamanto ya aikata wannan abun ne ba tare da wani larura ko wani uzuri, babu wani larura tare da shi, kawai sai bi gashin shi ya aski. Babu wani larura tare da shi, kawai sai ya sa riga ya sa wando, namiji kenan. Babu wani larura, babu wani uzuri, kawai sai ya kama akayonsa yana ta cirewa.
Yana kuma da harami.
Yana kuma da harami muke magana. To saboda haka wannan maluma suka ce wannan yana da laifin zan zunubi da ya kamata ya nemi gafara daga Allah subhanahu wataala, tunda yayi da gangan ne, babu wani uzuri ga dare shi. Abu na biyu kuma akwai fidiya akai.
Shi wannan ba yanka zai yi ba ko? Akwai fidiya kuma.
Aiwa, ba wai zancen kawai fidiya a saman shi, muna magana zan shi ne ce maganar laihi ko babu. To kaga shi wannan suka ce yana da laihi.
Ya aikata zunubi tunda ya yi abun da ganganci da Allah da manzon suka yi hani kuma ya aikata.
Zunubi ne ya aikata. Tunda ya sani, ya sani ya yi.
Banci haka kuma wannan yanka na fidiya sai ya yi na harko kenan. Abu na biyu shine zamanto mutum ya aikata wannan dan saboda buƙata ya sa ya aikata shi, mana yana da dalilin da ya sa ya aikata shi. Kamar misali mutum ya zamanto ya samu wani dan matsala a jiki da za a ce wannan mutum dole sai ya sa wando, ko dole sai ya sa riga, ko wannan akahin nashi dole sai an bi su an yanke, ko wannan gashin nashi dole sai an bi shi an aske shi gabaki ɗaya. Kaga shi ya buƙaci wannan, ya shiga cikin larura ne wanda ya halitta mishi ya yi wannan abun. To shine malama suka ce wannan bai da laifi, sai dai fidiya ne sai yayi. Kenan kaga na farko yana da laifi, yana da fidiya. Na biyu kuma ya zama to kawai shi baya da laifi tunda yana da larura ya sa ya aikata wannan, to fidiya ne zai yi, zai yi yanka kenan, yanka rago kenan. To sai ya zama to na uku shine wanda ya aikata wannan abin yana da wani uzuri mai ƙarfi, ko ya zamanto dama jahili ne bai san hukunci wannan ba, ko ya zamanto ya manta, ko ya zamanto kuma an matsa mishi, an tsananta mishi, an ce dole sai ya yi, ko ya zamanto yana cikin bacci, yana cikin kwana ya yi wannan abu. To kaga wannan duka wannan uzuri ne. Shi wani zai ce ma ni wallahi ban san hukunci haka ba, a ina ai ni ban sani ba. Ko ne zai ce maka ni kaza, wani yana da ihrami ce, sai ga kawai ya je ya shiga cikin bayi, kawai ya bi aka shi yana hidda, yana ifradi misali, ko ma ba ifradi yake, lahiya Alhaji, ai aka ce ai bai halitta kai wannan abu, sai ce ina na sani dana, Eh, ni ina na sani, ni ban san cewa wannan bai halitta ba.
Bai sani ba.
To kaga wannan ya zama to bai san hukunci abin kenan. Ko ya zama to ka sani, sai dai kawai ana zaune kawai kan manta, sai gani idan mutum ya saba cin hannayensa, ko ya zama to yana ya ɗauki abin da yana cirewa aka shi da sauransu, ko kawai ya manta kawai ya shiga dush, ya shiga bayi, daga inda ya shiga kawai ya ga kaya na sarkai, kawai sai ɗauki wando ya fara sa, sai tuna kai ashe ina da ihrami, sai maida.
Ka mance kana sa cikin baki.
To su wannan mai hukunci shine malama suka ce wannan babu komai a kansu.
Saboda sun manta.
Akan cewa wasu malama sun ce suna yi, amma dai mafi yawancin malama suka ce babu komai a kan shi.
Wanda suka hirin jayi kenan su.
Tunda ya manta ne. Shine ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana.
Aw akhtana.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma an yafe ma al'umman sa me yake nan, ya ce al khata wan nisyan wa mastukrihu alai, au kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sai sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da mutum ya zama to yayi cikin kuskure ne ko ka manta, shi dalilin wa'anda suka ce babu komai akan shi kenan. Ka yi kuskure ko ka manta ko an tsananta ma matsa man sai ka yi, to wannan baka da komai akai ko ka yi. To dangane da wa'anda abubuwan da za ka yi, kaga akwai wani daga cikin su babu wani fidiya akan shi dangane da yanzu misali mu ɗauki misali wanda ya ɗaura aure ko an ka ɗaura mar ko ya yi aurarwa ko ya aura ma wani, to shi babu wani fidiya akan shi. Amma me matsalar shi shine wannan auren da aka ɗaura bai ɗauru ba.
Yanzu ba wannan auren kenan idan an yi ba magana da shaidun shi da wane
Babu wannan auren. Da shaidun da komai, inda yana cikin ihrami ya yi ma wani aure ko ya nema ma wani aure ko ya yi ma kansa ko ya nema ma kansa, to wannan ko da an ce wane an baka na karɓa na baka, sun tashi kamar ba a yi ba.
koko kansa.
Amma ko a wannan daga baya kamar ɗaurin aure ake magana.
Komai sadakin da biya. Eh, na gane.
Ɗaurin aure ake magana, shi wannan ɗaurin sai da sake.
Sai dai daga baya a sake in ana a sake daura, amma dai a wannan wurin ba.
Amma babu wani fidiya da za mu ce to sai ya yi yanka, babu yanka a kan shi. Daga cikinsu akwai wanda kuma idan ya aikata wani abu to shi hajjin ne kwata-kwata baya da hajji.
A'udhu billah.
Shi ne wa? Shi ne wanda ya zamanto ya sadu da iyalinsa.
Iyalinsa.
To shi kuma wanda ya sadu da iyalinsa malama sun kasa su kashi biyu. Ko ya zamanto ya sadu da iyalinsa bayan ya yi tahalluli na farko, za mu yi bayani shi nan zuwa gaba. Tahalluli na farko shine ran sallah ranar 10 ga wata kenan. Bayan ya yi jiha, ya yi aski, ya yanka, ya halitta ya sa kayan shi. Kenan yanzu sauran shi kawai tawafi. Sauran shi tawafi kawai mai saura da me yake da suna da dan yana tamattu ya Safa da Marwa ya dawo abin ga kenan. To in dai ya zamanto ya yi tahalluli na farko, bai yi tahalluli na farko ya zo ma iyalinsa, to hajjin kwata-kwata babu. Amma idan ya yi tahalluli na farko akwai hajjin, amma akwai yanka a kan shi.
Misali ran sallah ya yi sallah, ya yi tawafi, ya yi Safa da Marwa inda mai abun ya kuma daga baya.
Ran sallah. A inda ya yi tawafi ya yi komai kenan, shi ya gama tahalluli na biyu ma kenan. Inda ya yi jiha, ya yi yanka, ya yi aski, ya yi tawafi, ya yi komai da komai, ya yi Safa da Marwa ya gama kenan, shi ya gama komai kenan, ya halitta duk ya sa kayan gida.
Shi ba da matsala. Amma in dai bai yi tawafi ba.
In dai bai yi tawafi ba, ko ya zamanto akwai ayyukan da bai yi cikin ayyukan na kwanakin sallah wanda za mu bayani a kansu nan gaba. Abin da muke so a gane kawai, in dai mutum ya sadu da iyalinsa bai aikata tahalluli na farko, bi ma'ana bai fara hidda Ihramin shi ba, ko bai aikata ɗaya daga cikin uku na kayan ayyukan da ake a rana, uku daga cikin ayyukan da ake a ranar sallah, to bi ma'ana hajjin shi babu.
Saduwa.
Ba wai kawai hajjin babu ba, akwai hukumce hukumce dai ba da ke hawan shi. Abu na farko, kaga hajjin shi babu, hajjin shi ya lalace.
Bayan hajji. Ya lalace.
Abu na biyu kuma dole ya ci gaba da idasa aikin hajji. Ba zai ce to tunda ya lalace kawai bari in je in nemi jirgin koma gida.
In ta gida.
A'a, dole zai zamna ya idasa wannan ayyukan da suka yi saura a gaban shi. Abu na biyu kuma dole kuma sai ya yi yanka, yankan da zai ba rago ba ko tunkiya, sai ya yanka raƙumi ko ya yanka saniya. Tunda mun san raƙumi ko saniya yana isan mu mutum bakwai, to shi kaɗai zai yanka raƙumi ko yanka saniya.
Ya kamata.
Sannan abu na huɗu kuma sai ya dawo ya maimaita wannan hajjin, tunda dama babu hajjin yanzu lokacin da ya samu dama zai dawo ya maimaita hajji, ko ya koma a gida an ce mai Alhaji, Alhaji Hausa malam Bahaushe, amma ba Alhaji wanda ya aikata ba wanda ya sabke na farilla ba.
Sake. Cewa da a ce dai kawai.
Saboda haka kenan kaga wannan yana da haɗari sosai.
Gaskiya wannan haɗarin shi ya kamata mutane, alhazai ko hajiya ko Alhaji, ya kamata a kiyaye ƙwarai saboda mutum ya riƙe hajjin shi.
Saboda haka akan kyawun nan da zamanto kuma ya nisanta da irin wannan abubuwan kafin. Amma inda ya zamanto mutum ya yi tahalluli na harko ya zo ma iyalinsa da sauransu, to wannan malama suka ce wannan hajjinsa yana nan, inda ma kawai yanka ne zai yi. Kenan kaga yanka ne zai yi, zai yi yanka.
Yankan kuma irin na irin aidi wannan na fidiya, kamar fidiya ko na raƙumi da saniya aka ce
Zai yi yanka, zai yanka na fidiya akan cewa ya abin ga me yake da suna yayi wannan yayi wannan abin ga, na'am, zai yanka rago shikenan.
ko rago yanka ba.
Amma shi wancan abin da yasa an kace zai yanka wancan tun da laihin da yayi an kace sai yanka, amma shi wanga rago ne zai yanka shi kenan.
Saboda ya sadu ya yanka.
Amma wancan sai ya yanka saniya ko raƙumi. Wanga mutum na biyu kenan. Kenan namiji na farko shi wanda ya yi aure ko ya aurarwa shi babu wani fidiya kan shi, auren ne babu.
Babu.
Wanda kuma ya sadu ga hukuncin shi. To akwai wanda kuma za ka gani wa kenan shi ma aure baya wani fidiya, fidiyan shine yanka.
Bai da yanka kuma ko shi mai aure ko aura ba wani fidiya.
To babu ne yanka kan shi, kawai auren ne bai kullu ba kenan, sai an sake bayan sun gama ihrami.
Bai yi ba sai an sake ɗaura,
Ba wai sai ki a dawo kuma ai sai ya hita cikin ihrami sa lokacin za a in kuma wanda za a yi ma auren su suna nan zaune suna jira, to shi wancan sai sun bari ya gama ayyukan hajjin shi yayi tahalluli, lokacin sai a daura mishi aure.
a ɗaura aure, a ɗaura aure.
To saboda haka abu na biyu kuma ya zamanto idan mutum ya zamanto yayi harauta, tunda an sa me Allah subhanahu wataala da ya mana hani akan cewa la taqrabu sayda wa antum hurum, kar ku zamanto kun nisanci abin harauta, dukkan wannan nau'uka na harauta.
Hurum.
To duk wanda ya zamanto ya harauci wani abu, to abin da ya harautan nan in ma ya zamanto ya ba da misalin shi, kwatamkacin shi, zomo ne ya kashe ko zomo ne ya kama, zai samu wani zomo ya ba da. Idan babu kuma sai ya ba da kima shi, sai ba da kuɗin wannan zomon. To yana kaiwa nawa wannan barewa tana kaiwa nawa da sauransu. To sai kuma na ƙarshe sauran abubuwan da aka yi hani, yanka aka yi hawa ko da sauransu. To wannan idan mutum ya yi su zai yi me yake da suna, zai yi fidiya ne kawai, zai yi yanka. To kenan kaga wanga abubuwa a taƙaice kenan wanda suka zamanto suka shafi wanda ya zamanto ya sanya ihrami idan ya aikata wannan abubuwa. To kenan Alhaji ko hajiya, bayan ka ji wannan abubuwan kuma ka shiga cikin ihrami, ka san kuma abubuwan da bai kamata idan kana da ihrami ka yi su ba, da abubuwan da ya zama to idan kana da ihrami ka yawaita yin su kamar talbiya da ambaton Allah da sauransu. To kenan yanzu kawai an shiga mota ana yawaita talbiya, ana labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik har zuwa ƙarshe, har mutum yayi ta yayi ta sai lokacin da zai iso garin Makka yana cikin talbiya. Har lokaci muna magana mai tamattu'i ne, dan shi yanzu mai aikin umra ne muke magana. Bayan ya sauka masaukin shi, shikenan zai zo a me suna a masallacin harami. Shiga masallaci kuma mun san addu'an shiga masallaci da kuma kafar da ake shiga da ita. Idan ya zo zai yi addu'an shiga masallaci da kafa ta dama, sannan bayan haka ya zo ya fara tawafi ta inda ake fara tawafi, shine ina Hajarul Aswad.
Tawafi. Babu wata raka'atain ta shiga.
Babu wata rakatain
Kasan akwai mutanen da ke cewa in ka shigo harami, dole sai ka yi raka'atain ka kama
To wallahi dangane da wannan ni dai ke bani da sanarwa akai akan cewa shin tilas idan ka zo tunda masallaci ne za ka yi raka'o'in nan guda biyu sannan ka fara ihrami, wannan Allahu alam, lalla musamman sannan ka fara tawafin.
a sannan ka fara tawafi.
To wannan la'alla sauran maluman mu cikin wannan tasha za su ƙara yi masu kallon mu da saurara cikin wannan tasha bayani dangane da haka. To kaga kenan idan mutum ya zo a harami shikenan sai ya fara tawafi ta inda ake fara. Kafin ya fara tawafi, wannan ihramin da ya sa, to sai zamanto ya gyara wannan ihramin, ya hidda hannunsa na dama, ya sanya bi mana wannan zanin ya jawo shi ya sanya ƙarƙashin hamatar shi, Ya zamanto kafaɗin shi na dama yana bayyana, kafaɗa shi ta dama ha bayyana. Wannan lokaci ɗaya ne lokacin tawafi kawai ake bayyana wannan abin tawafil qudum kenan ko na umra, lokacin ne kawai ake bayyana abin ga me yake da suna kafaɗa ta dama.
Ka haɗa dama.
Amma da ya gama tawafi ya kamata ya canza ya koma liƙe kafaɗa shi. Kenan bayan ya zo Alhaji ko hajiya ka zo wurin inda ake fara tawafin Hajar al-Aswad, idan da son samu ne ka ga babu cinkoso, kana iya ka je ka sumbaci wannan Hajar al-Aswad, ka yi bismillah Allahu akbar, shikenan ka fara. Idan babu dama ka shafe shi kawai, idan ma babu dama ka yi nuni a gare shi daga inda kake, daidai Hajar al-Aswad.
Daga inda kake. Daidai inda Hajar Aswad.
Saboda haka za ga yanzu hukumar ita Saudiya akan cewa ba kowa ke samu dama ya zai shafa, sai suka sanya wani koren wuta, wanda wannan koren wuta da ka zo daidai gare shi ke nuna cewa to kai yanzu kana daidai da Hajar al-Aswad, ga inda za ka daga hannu ka yi bismillah Allahu akbar ka fara.
Ya shafi Hajar Aswad ba. Daga nan sai ka tsaya ka ɗaga hannunka ka yi bismillah akbar ka
Haka ma idan kana ƙasa ko hawa na ɗaya ko na biyu kai har ƙolo ma can hawa na ƙarshe sama, in dai kana wurin za ga wannan koren wutan sun sanya shi ko ina. Kenan ma akwai cunkoso daga wurin harawa.
za ka gane daga wurin fara ɗawafi da ƙarewa.
Kenan aiwa daga wurin fara tawafi da ƙarewa, kenan nan ne kake fara kuma a nan za ka ƙare. Kenan Alhaji ko hajiya idan ka ga wannan koren wuta, idan baka samu shafan daman sun bata wannan ko shafan Hajar al-Aswad ba, shikenan kawai ka kama hanya.
Daga hannunka.
Akan ca za mu yi bayani dangane da kurakuran da ake wurin tawafin nan. Dan shi yanzu za mu yi bayani dai yadda dai zai fara tawafin. Saboda haka
Shi dai yanzu in mutum ya cire, inda ka hidda ka haɗa ta dama sai ka ƙara ɗawafi sannan ka rihe.
sai da kana gama tawafi za ka rufe shi. To harkon tawafi wannan kewayon nan da ake so nawa ake? Bakwai.
Bakwai.
To ukun harkon nan an yi so mutum ya yi sassarfa. Meno ana kana gaggawa wanda shi ba gudu ba shi kuma ba kwazo ba, yani zai zamanto kamar kana sassarfa dai, ya zamanto shi dangane da namiji kenan, shi namiji shi ke wannan.
Gaugawa. Ba.
Idan ya zamanto akwai cunkoso da yawa wanda ya zamanto bai yiwa ka samu daman sassarfan nan, ya zamanto ka dai wasu malama suka ce to za ka dan motsa da jikinka dai wanda za a gane kya dai ba mai tahiya dai ne tahiya wanda ya zamanto na normal ba.
Kana ɗan sauri.
In ma wannan in ma bata samu babu laifi a kanka kawai ka yi tawafin ka guda bakwai.
Ka yi ɗawafin ka kakka
In ma wannan domin akwai lokacin da za ka samu kasan nan wurin tawafin nan kusan ko abin ga ba za ka ma samu dama tahiyar ma ana tahiya ana faɗa saman juna ne.
tahi malam tahi ma ai kawai kamar mutane ke tahe da kai.
To ka gani wata ma mutane ne ma ke taya da kai, sai gani ba ka sani ba kawai sai ga an kaɗa ka can wancan wajen.
Kana yi kana ke tahe da kai, eh mana kamar kana yi kana sai ka gama kawai ka san dai kun dai juyo kun yi abin nan.
Aiwa kenan kaga wannan shine kamata malam Alhaji ko hajiya ta yi. Bayan kenan ya fara wannan tawafin, ya yi na ɗaya, ya yi na biyu, ya yi na uku, duk lokacin da ya zo wurin Hajar al-Aswad zai nuni bismillah Allahu akbar ya ci gaba. To dangane da yin tawafin, ko da ma za mu yi bayanin shi akan cikin kurakurai, amma dai idan yana tawafin babu wani addu'an da aka keɓe aka ce wanga addu'a in kana tawafin kake yin shi. Wuri ɗaya ne tal wanda idan ka zo wannan wurin kowane irin addu'an da kake, kowane irin karatun da kake, dole za ka yanke wannan ku koma yi wannan addu'an da ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine tsakanin rukunul yamani da Hajar al-Aswad, kwana ta ƙarshe wanda daga ita sai Hajar al-Aswad.
Aswad. Sai Hajar al-Aswad.
To daga wannan kwana zuwa bakin Hajar al-Aswad za ka rinka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Okay.
To kenan wannan wuri ne kawai aka shar'anta aka ce maka cikin tawafi ga irin nau'in addu'an da za ka yi. Amma bancin haka duk cikin shau'i na tawafi ba inda aka ce ga irin nau'in addu'an da za ka yi. Za ka karanta Qur'ani ne, za ka yi addu'o'i ne, da Hausa ne, da Hillanci ne, da Turanci ne, da Faransanci ne, da kowane irin yare da ka iya na duniyan nan za ka yi. Tunda dama ce, babu wani damar da za ka samu wanda ya fi haka. Saboda haka samun cewa wasu suna saida, ko da za mu bayani akan shi cikin kurakuran da ake cikin ayyukan tawafi.
Tawafi. Malam ina
Masu za ka same su suna saida Malam Hamza, suna saida wasu takardu na nuna cewa ai gewayen harko ga addu'an da ake, gewaya ta biyu ga addu'an da ake.
garin da
To ga wannan duka ba su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ake ko wasu su zo da majmu'a da kake ganin ana wasu wani na gaba yana karatun littafin.
Aiwa. To wannan duka ina so idan mun gama tawafin, aikin tawafi, za mu yi bayani akai dangane da kurakuran da bai kamata idan mutum na tawafin.
Ka kawo wajen rukunin yamani ɗin nan, rukunin yamani shi ma ka san akwai wanda suke ɗauka shi shi ma kamar irin Hajar al-Aswad ne.
Aiwa, wasu
Suna ɗauka kamar in sun zo dole ala dole sai mutum ya kai wajen shi sai ya shafa shi sai ka yi sumbata shi.
sai ka je ka yi sumbatan shi. Saboda haka malama suka ce bai halitta ba, bai halitta ba ka sumbaci hajar me yake abin ga rukun, inda ma shafan shi ne za ka yi.
Wannan wasu kurakurai ne su ma da ake rukunin yamani.
Inna ma Hajar al-Aswad ne kawai zaka sumbata. Kai duk wuraren da ake shafa cikin tawafi wuri uku ne idan sun samu, idan ka samu dama. Wani wuri na farko shine Hajar al-Aswad, wani na biyu shine Rukunul Yamani. In kun baka samu dama Rukunul Yamani, babu wani nunin da zaka yi. Za ga wasu sai sun zo wurin Rukunul Yamani su tsaya su yi ta wani addu'o'in su suna yi, suna bata mutane, suna hada mutane cinkoso.
Sai dai kawai wucewa za ka yi.
To wannan duk kuskure, Rukunul Yamani ba abin da. Sai wuri na uku wanda manzo Allah ya tabbatar cewa idan mutum ya zo wannan ba wai shafa ba, an yi so dukkan mannu ga wurin, ga jikinka da huskanka duka, shine Multazam. Akwai wani wurin da ake kira Multazam wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya addu'a wannan wurin, addu'an shi karɓaɓɓiya ce.
Allahu akbar.
Akwai wani sahabi yake ce babu addu'an da na san na taɓa yin shi a cikin Multazam face na san Allah ya biya min shi, babu.
Allahu akbar.
In dai na tsaya Multazam, ya ce na yi addu'a a wannan wurin, to duk wani addu'an da na yi dai addu'a ce ne Multazam, to na tabbata na san Allah ya karɓa min su, babu addu'an da na taɓa a wurin bai ba.
Mala, ya kamata mutane su san Multazam ɗin nan saboda
To ai matsala ba ya halitta mutum ya san Multazam, ba sai kuma neman sanin shi zai sa kuma ka je ka fada cikin cutar da wasu, kai ka ce kai malam sai Multazam, ka ce malam sai Multazam.
Ala dole.
To wannan matsala ne.
Sai ka kai Multazam.
Multazam shine wannan wurin da ya zama to ba kun ga ƙofar Ka'aba daga wurin Hajar al-Aswad na zuwa wurin kohon na harkon koha na Ka'aba, daga inda dan sandan na yake tsayu, za ka ga wannan to na wataran cinkoson ma ya yi yawa akan irin Hajar al-Aswad, domin matsalar wurin kusan mutum ɗaya ko biyu ne kawai za su iya shiga wurin, za su iya tsaya wurin.
Da ƙofar ka. Za ka ga mutane sun yi yawa. In dai mutum na lura, za ka in ka ta harami kana ga mutane sun yi matse wannan wurin ƙwarai. Wanda suka za su iya tsaya wurin.
Saboda haka kuma duk wanda ya shiga wurin ya mannu, wallahi da wuya ka ga ya hita.
Shi yasa za ga mutane wasu daga an ƙara sallah suna Allah Allah su girga kowa su kai can wurin.
Saboda haka suna Allah ana sallama, suna sallama za ku gudu, za ka sun gudu sun je wurin. To ya mannu a wurin ba zai hita ba. To wannan wurin ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wuri ne da ya zamanto mutum ana shafan shi, kuma bal mannuwa ma za ka yi da jikinka malam ko hajiya, inda son samu ne ki zamanto kin mannu a wurin ko kin mannu ga Ka'aba da jikin naka da huskanka duka ka kama kai ta addu'a kana roƙo Allah bukatocinka.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wuri ne da ake karɓar addu'a a wurin.
Allahu akbar.
Kenan ka ga bancin wa'annan wuraren guda uku, to babu wani shafan da ake, babu wani shafan da ake. Wasu zaga suna cikin tafiya, in sun zo wurin makamin Ibrahim su shafa, in ya zo wannan lam abin ga wannan wuta da aka sa koren wutan nan su shafa, in ya zo ko me wasu kai wani duk inda ya ga wani rubutu na wani dan larabci larabci, wani dan wani abu mai dan walke walke kawai zai ga ya shafa, zai ce ai kayan Makka na albarka gare su.
Su shafa. Shi ake cewa yana da kyau mutum ya nemi.
Ko ga mutum ya kama rigan Ka'aba yana ta shafa yana sauransu inda ba Multazam ba, wannan duka bai tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal Hajarul Aswad ma Umar ibn Khattab radiyallahu anhu an rawaito da gare shi ya ce bayan ya sumbaci Hajar al-Aswad sai yake cewa, yake magana yake ce ni na san cewa Hajar al-Aswad ɗin dutse ne, ba za ki amfanar da ni a komai ba, ba za su cutar da ni a komai ba. Wallahi ba dan na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbace ki ko ya shafe ki kuma ya yi umarni da haka, da ba zan shafe wannan dutsen ba.
Dutsen ba haka ne.
To saboda haka kaga wannan soyi ne da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake mana khuzu anni manasikakum, kuma da ya tabbata ga manzon Allah wuraren da ya shafa an faɗa mana su da wuraren da kuma yi kai bal an kace Hajjatul Wada, wasu malama suka ce ma manzo Allah bai ma shafi Hajarul Aswad, bai samu dama, yana saman taguwarsa saman raƙumi, daga wannan kawai yayi nuni da Hajarul Aswad kawai ya ci gaba.
Yana cikin ɗawafi.
Yana cikin tawafi, ba dan komai sai dan saboda rahama shi da yake ma bayin Allah. Domin da za a ce a wannan rana, domin ya ce musu khuzu anni manasikakum, ku yi koyi da ni, duk abin da kuka ga na yi ku yi.
Kowa sai ya
To sai kuma ana cikin wannan lokaci wajen dubu nawa ne suka bi manzon Allah. Bara shekarar da aka taru aka yi mutane suka taru Maka suka yi yawa cikin haji kamar shekarar da manzon Allah ya zo haji. Akan cewa manzon Allah shine farkon hajjin shi, shine kuma ƙarshen hajjin shi.
Ƙarshen shi.
Manzon Allah duk rayuwarsa so ɗaya ya samu dama ya yi hajji, so ɗaya, amma umara kuma ya yi shi so huɗu.
Allah.
To kenan kaga wannan ma wata falala ne Allah ya ba mutum dama ka samu kai hajji ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Biyu, uku, huɗu.
Manzo Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam ma bai samu dama sai so ɗaya hajji. To a lokacin da manzo Allah ya hajji ne yake ce khuzu anni manasikakum, ya zamanto da za a ce ya shiga cikin mutane ya je ya shafi wannan Hajar Aswad, to da kana ga su sauran wanda za su yi koyi da manzo Allah, ai ina ga za a tashi da yawa ba su dare a wurin.
Ya mammatsa ya ce dole sai gaskiya akwai wani mutane sai
To kaga wannan saboda haka yana daga cikin hikima da kuma tausayi na manzonmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na al'ummarsa.
amma duk da shi kana ganin mutane yanzu malam yadda ake kokowa wajen sun ba
Duk da shi za ga yanzu mutane duk za mu yi bayani akan shi, za ga ana kokowa kuma na wurin kashin kai.
la hawla wala quwwata.
Balo akwai wanda za gani ma wallahi wurin ya kokowa ya je ya samu a wurin, sai ga ya kabri wani, ya bugi wata mata, Ya tura wata tsohuwa ko ya bugi wani tsoho.
Kai kana cikin aikin Allah kuma kana cikin ibada, ne neman lada kuma ka zo kana zunubi.
Kana cikin neman lada kuma za a je a kwashi zunubi. To me riba idan ya zamanto abin da za ka je ka shafa sunna ne aka ce maka in ka samu dama, kai ka ce a'a ni da babu dama amma sai na shafa, kai ƙoƙari kai ta tunkuɗan mutane, kai ta turin mutane, sai da ka je ka shafa.
Ka ɗauki haƙƙoƙon jama'a da yawa da ake.
Tana yawa idan ka shafa, muƙaddar misali za a baka lada 50 misali, walillahi almasalul ala. Tana kuma wa'anda ka tura tana ka ji mu wajen kusan mutum 100 wanda akwai zunubi 100 a saman ka. To shin 50 in za a zama sai an bi ka bashi, ka samu lada 50 ga zunubi 100 na jiran ka kenan, za ka bai 50 ya zama to sai an bi ka bashin wasu 50.
Ya ɗari can,
To kaga wannan duka matsala ne da kuma rashin fahimta na sauran mutane. Abu ne in ka samu dama za ka je a wurin, in baka samu dama kawai ka shige.
Allah ya sa mu gane.
Da kai da wanda ka shafa duka ya zama to babu wani bambanci tsakankanin ku. Bal idan ka kyautata niyya ma, baka je wurin dan ka yi cunkoso dan tausayin kar ka je ka haddasa ko ka sabbaba ko ka zamanto dalili na wurin ture-ture, kace ni in dai in je wurin in takura ma mutane, bar kawai na nuni na tafi. Tana ba ma Allah subhanahu wataala sai ya kara maka malada saboda tunanin da kai wanga na ƙwarai na tausayi da kai ko kika yi, kika ce ba dai ba wai dole sai na je gida ko na zo an ce wai na shafi wurin. Me riba dan ka zo ka ce wai ai ni na je Hajar Aswad na shafa? Saboda kaga wannan kuskure ne da mutane suke kenan.
Ah, ba wata. Malam, ina ga za mu dakatar da kai nan daga Hajar al-Aswad.
Alhaji, to ai da ka bari ma mun kare ma tawafin.
Hajar al-Aswad lokaci ana nuna mun malam yayi halinsa.
Tai ba matsala kenan, idan mun zo Allah ya so za mu gaggauta kare abubuwan da ya shafi tawafi, sai mu bayani akan kurakuran da ake yi a wurin tawafi insha Allah.
Allah shi sai mu na Hajar al-Aswad daga nan sai mu ci gaba insha Allah. A dai a yi ta mu afuwa malam, sai Allah ya sake sada mu da kai cikin shiri na gaba.
Malam Hamza, ba matsala malam. Amin amin.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, sai Allah ya sake sada mu da ku in Allah ya yarda cikin shiri na gaba. Haza wassalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Farko ƙudurtar ni ya ce harama gun Alhaji ko hajjiya ai an zama aikin haji na so a yau ba gardama. Ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji gaskiya.